Yanzu shafin yanar gizo ya zama yadda ka ɗauke shi haka shi ma zai ɗauke ka. Abin da ya kamata mu tuna, in sana'a za ka yi ko kasuwanci da shafin yanar gizo, abu ne mai matuƙar muhimmanci, kuma abu ne wanda yake kawo ci gaba a rayuwa ga baki ɗaya. Amma fa wasu sun ɗauke shi ta wannan ɓangaren ci gaba da harkokin ilmantarwa, wa'azantarwa, faɗakar da al'umma a wannan shafi. Wasu kuma sun ɗauke shi wancan akasin baɗala da dai sauransu. To amma akwai tattaunawa dangane da batun da abin da ya shafi yanar gizo. 'Yan matasa da 'yan mata sun yi ƙarin bayani kamar haka.
Gari ya waye, dukan duhu na yayewa.
Gari ya waye, dukan duhu na yayewa.
Batun manhajar yanar gizo yana daga cikin abubuwan da aka ƙirƙira domin sauƙaƙa wa al'umma, musamman a yayin sada zumunci da tattauna muhimman batutuwa. A wani ɓangaren kuma, ƙasashen da suka ci gaba, musamman waɗanda suka ƙirƙiri waɗannan manhajar yanar gizo, suna tallata manufofinsu tare da siya da siyarwa, saɓanin wasu daga cikin ƙasashen Afirka. Wasu daga cikin al'umma na amfani da waɗannan manhajoji na yanar gizo domin yaɗa labarun ƙanzon kurege, zage-zage, shiga wanda bai kamata ba da bambaɗanci. To hakan ya sa shirin Gari Ya Waye mun yi nasarar zantawa da wasu daga cikin al'umma, musamman game da yadda ya kamata mu yi amfani da manhajojin waɗannan yanar gizo-gizo.
Sunana Hussaini Isa Yahaya. Ina Facebook, ina Instagram, ina Twitter, sannan kuma ina WhatsApp. To gaskiya, bayani ta gaskiya shine ba abin da za ka nema a yanar gizo da ba za ka samu ba. In ilimi ka zo kake nema za ka samu, in kuma akasin haka yake nema za ka samu. Amma ya danganci yadda mutum yake so da abin da yake so misali ka samu ta yanar gizo. Kamar misali, ni ina son research da ɓangaren karance-karance haka. So abin yana ƙayatar da ni in ina bin mutane, economics na karanta, ina bin mutane kamar irin rubuce-rubucen ta na Adam Smith da sauransu. Abin yana ƙayatar da ni da research da aka yi da yadda tattalin arzikin ƙasa da sauransu za a yi improving ɗinsu. Abin gaskiya na ƙayatar da ni sosai.
Ya ka kalli ɓangaren da wasu ke tsayawa su tsara labarun ƙanzon kurege sannan kuma su yaɗa a yanar gizo?
To, abin da zan iya cewa shine abubuwa ɗayan biyu ne. Sun yi monetizing page ɗinsu ne, suna buƙatan traffic ko kuma in ce followers ko viewers.
Sunana Fatima Hamisu Gaga.
Fatima Hamisu Gaga, kina amfani da yanar gizo?
Eh.
Me da me kika fi amfani da shi a yanar gizo?
Na fi amfani da irin WhatsApp, Instagram. Wani zubin nakan shiga TikTok in yi kallo. To ni dai a matsayina na mace, kamar ni nakan shiga TikTok in dinga kallon abubuwan da ke faruwa. Akwai abubuwa da zaka ga da dama irin na ɓatanci ne wanda bai kamata ba. Musamman mata, zaka ga akwai wacce ta fito tana, akwai, ba wai an ce kaki raye-raye ba. Akwai yanayin yadda za ki raye-raye da sauransu, amma ki na hankali, na kamun kai, na natsuwa. Amma ta sai kaga ta fito, wani ma wallahi tsoron jikinta kana gani, ta fito tana raye-raye, ba ta duba gabanta, za ta haihu. In 'ya'yanta suka ga wannan abin su ma ba su ji daɗi ba. Akwai kuma na fannin irin malamai haka, zaka ga sun fito suna ba da shawarwari. Wannan gaskiya ina jin daɗin shi. Amma akwai kuma wanda zaka ga mace ta fito, ko kuma in ce namiji, duka dai, zaka ga sun fito suna sa hoton wani haka suna aibata shi da sauransu wanda bai kamata ba. Wannan ni a wuri na gani nake kamar irin tozarci ne da sauransu. Farko dai kasuwanci na na fara yin shi ne, ina yin shi a gida kaɗan kaɗan. To da zarar sai na zo na buɗe page ina haka kamar irin na su TikTok, IG da sauransu. Sai na yi tunanin cewa in ina yi a gida haka kaɗan kaɗan ba lallai kowa zai sani ba. Amma saboda yanar gizon nan kowa da kowa yana shiga, da zarar in kai posting abinka a nan za ka ga ka samu likes, ka samu comments. Wani ma a nan zai, in ka sa phone number ka, wani zai ɗauka ya biyo ka. To a nan gaskiya ana samun mutane da yawa.
Sunana Hassan Isa Yahaya. To, ni gaskiya ina amfani da yanar gizo ta hanyar da na san zai amfani ni. Kamar yadda aka ce, yanar gizo, wato intanet, wuri ne mai faɗin gaske. Duk abin da mutum ke so a wurin za ka samu. Tabbas akwai mutanen da suke tunanin kila ta hanyar baɗala ne ko ta hanyar zage-zagen nan ne kila za su samu kuɗi. Don tabbas ana samun kuɗi. Don mun ce ba samun kuɗi ta wannan hanyar, gaskiya duk wanda yake da ilimi ya san cewa ba haka ba ne. Mutane ana neman abin da zai kawo musu views ne. Amma ya kamata mu duba tarbiyyan mu a arewa. Ya kamata ka duba me za ka yi da zai contributing, da zai amfana da mutane, ba abin da zai ƙara sa mutane su ɓace ba ko kuma a ƙara bunƙasa baɗala da kuma abin da bai dace ba. Akwai hanyoyi da za ka yi amfani da su ka samu kuɗi na halal ta online, kamar ta hanyar jawo hankali akan abubuwa, shi ma yakan jawo mutum views. Yanzu akwai malamai, in ma addini mutum ya sani, duk ilimin da ka sani yanzu akwai duk malamai za ga suna da page ɗinsu na TikTok, suna sa wa'azuzzukan su, suna sa karatukan su, kuma ana kallo ɗin nan, suna samun views, suna samun kuɗi da shi tabbas. So kaga wannan hanya ce da za ka samu duniya sannan kuma ka samu lahira. Ai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam na cewa ka nemi ilimi ko da za ka kai birnin Sin ne. Duk wani abu da ake yi, akwai yadda kai ma za ka iya yin shi ta hanyar da za ka musuluntar da shi, ko kuma ka yi shi ta yadda ya yi daidai da al'adanka, amma ta hanyar da zai amfane ka, ya amfani mutane. Don ana abubuwan da ba su dace ba a TikTok ba shi ke nuna cewa babu ɓangaren da kuma ake yi da ya zama mai amfani ga al'umma ba. Kai ma za ka iya kawo abin da zai amfani al'umma duk da ana abubuwan da ba su dace ba, amma kai ma kana iya zuwa da abubuwan da za su amfane ka, su amfani al'umma gaba ɗaya.
Da fatan za ku biyo mu, za mu yi ƙoƙarin jin ta bakin ƙwararru akan abin da ya shafi manhajar yanar gizo. Abdullahi Musa Sogiji, DITV gari ya waye.
Gari ya waye, dukan duhu na yayewa.
Gari ya waye dukan duhu.
To alhamdulillah, da fatan wato masu amfani da yanar gizo musamman ta ɓangarorin da bai kamata ba za a gyara a ringa yin amfani da shi ta hanyoyin da ya kamata. Kai tsaye bari mu koma domin jin ta bakin ɗaya daga cikin ƙwararra akan abin da ya shafi harkar yanar gizo. Abakar, gare ka.
Gari ya waye, dukan duhu na yayewa.
Gari ya waye dukan duhu na yayewa.
Dr. Halimatu Suleiman Basawa ɗaya ce daga cikin ƙwararru akan abin da ya shafi manhajar yanar gizo. A nata ɓangaren ta mana ƙarin bayani game da yadda ya kamata mu amfani da manhajar yanar gizo ta tallata hajojinmu da kuma yadda za mu yi amfani da shi mu taimaka wa kanmu da kanmu. Ga yadda muka zanta da wannan ƙwararra da kuma shawarwarin da ta ba da.
Sunana Halimatu Suleiman Basawa. Shi yanar gizon nan wani wuri ne da mutum zai kasa haja shi ya siyar ga mutanen da bai san adadinsu ba. Bincike ya nuna cewa akwai sama da mutane miliyan 8 da suke kan intanet, sorry, biliyan 5.52 da suke kan intanet, wato active internet users. Kasuwancin yanar gizo a matsayinki na mace baya bukatan wai sai kin tashi kin fita daga gidanki, baya bukatan sai kin shiga kasuwa kin yi gogayya da maza and all the rest. Abin da kike buƙata kawai shine niyya da lamun cewa na mai gidanki, kuma ki nuna mishi muhimmanci, ki bashi dama ya shigo ciki domin ya ga muhimmancin shi. Zaki kasuwancinki cikin mutuncinki, cikin sutura. Ban ce kar mutane su nemi ilimin boko ba, ko kar su digiri, ko kuma kar su masters ko PhD ba, amma su sani cewa akwai damammaki a online da idan suka mai da hankalinsu a kan shi zai taimake su fiye da wancan lokacin da suke batawa. Kafin mutum ya samu digiri zai yi shekara akalla 4 zuwa sama, depending on irin takarda ko kuma kwarewan da kake nema. Sannan duk ka gama ta, ka zo ka shiga cikin layin neman aiki. Ita nasara abin da ta sani kawai shine wane ne yake neman ta ta hanyar da ya dace. Ka tuntuɓi mutanen da suka yi nasara a ɓangaren da kake so ka kware domin kai ma ka cimma inda suke ko kuma ma ka wuce su. Hakikanin gaskiya ana samun ci gaba sosai a duniya. Ana samun ci gaba sosai a ɓangaren technology, wato fasaha. Duk sanda aka ce an samu wani ci gaba, musamman wannan AI din da ta shigo, mutane dubbai ne suke rasa aikin yinsu. Amma kuma idan muka kalli shi ta wani ɓangare, opportunity ne, dama ne. AI ɗin nan da ta shigo, idan muka yadda cewa za ta sa mu rasa ayyukan yi, to tabbas za mu rasa.
Amma idan muka kalle shi ta mahangar ilimi, ta mahanga na growth mindset, wato possibilities and positivity, za mu ga cewa wannan AI din mu ya kamata mu riƙa sarrafa shi, muna amfana da shi, a maimakon mu yadda cewa zai sa mu rasa aikinmu. Akwai AI tools da aka yi creating da dama wanda idan muka yi sakaci za su sa mu rasa aikinmu, amma in muka yi amfani da su ta hanyar da ya dace, mu ne za mu ci gajiyarsu. Za su taimaka mana wurin rubutu, za su taimaka mana wurin generating pictures, za su taimaka mana wurin creating content, za su taimaka mana a mu bunƙasa aikinmu, mu bunƙasa fasahanmu, mu rage ma kanmu less stress a wurin tunani. Wanda AI yana da ita kuma kana sa mata data, wanda zai yi wuyan gaske ka ga mutum da smartphone wai baya iya sa mata data, zai wuyan gaske. So in dai za kana da wannan wayan kuma za ka iya sa mata data, so ya zama wajibi a kanka a ce wayan nan tana kawo maka kuɗi. Kuma ya za a yi ta kawo maka kuɗin nan? Sai ka koya. Duk da kasancewa ta matar aure, ina amfani da TikTok. In fact, na fi amfani da TikTok sosai sama da Facebook, Instagram, Twitter, X kenan, da dai sauransu, sai WhatsApp. Ina amfani da TikTok sosai wurin isar da saƙo. Ina amfani da TikTok sosai wurin faɗakar da al'umma. Wato idan muka yi amfani da wa'annan platforms ɗin kamar yadda na ce da kyau, wallahi wurare ne da mutum zai samu abin da bai taɓa zato ba. Za ka samu ilimi, za ka inganta rayuwanka ta ɓangaren mu'amala, ta ɓangaren addini, ta ɓangarori da dama wanda ba ko baka je makaranta ba ta ishe ka makaranta. Za ka saurari wa'azuzzuka daga bakin malamai manya-manya, za ka saurari lekcoci daga bakin ƙwararru, za ka saurari fasaha, hikima, za ka samu karuwa sosai a online, a internet, especially wannan TikTok ɗin. Wato abin da nake ce ma mutane shine, shi fa TikTok ɗin nan ko kuma duk wasu platform ɗin nan abu ne haka a buɗe. Duk abin da ka zo nema akwai shi. Idan ka zo neman ɗaukaka za ka samu. Idan ka zo ka ɓata lokaci, akwai waɗanda sun fi ka lokacin da za su ɓata. Amma idan ka kalle shi ta ɓangaren ci gaba, in ka kalle shi ta ɓangaren ɗaukaka, za ka ga cewa nasarorin da za ka samu a TikTok ɗin nan sun wuce ka lissafa. Wasu suna gani kawai a sa matsatsin kaya kawai su samu number of views, wasu su ce musu Allah ya tsine, wasu su ce musu Allah ya shirya, wasu su ce musu tir da rayuwanki, wasu su ce an yi asaran haihuwa. A maimakon ka samu wa'annan bad bad comments ɗin, fito ka faɗa ma mutum wani abu guda ɗaya da bai sani ba da zai inganta rayuwar shi. Bahaushe ya ce ilimi teku ne, abin da ka sani ban sani ba, abin da na sani ba ka sani ba. So why not kai amfani da TikTok ɗin nan still ka faɗa ma mutane wani abu guda ɗaya da ba su sani ba? Kullum idan ka kunna shi sai ka ga wani abu bako. So wannan abun bako ya zama abu ne da zai taimaki rayuwarka.
Gari ya waye, dukan duhu na yayewa.
Gari ya waye, dukan duhu na yayewa.
To wannan haka yake, Allah ya sa mu dace duba da wa'annan bayanin da ta yi a kan wannan shafuka na yanar gizo.